Bismillahirrahmanirrahim. Tsutsar nama ita ma nama ce. Babi na 44. Duk yadda na so ta sakan ta ƙi yin hakan. Har sai da muka ɓace wa ganinsu. Kamar za ta saki kuka ta ce, "Kandala, ba ki da hankali ko? Yanzu wannan hukuncin da suka zartar a kanki bai ishe ki ishara ba ki koyi kintsa bakinki? Don Allah 'yar nan kada ki saka mu a masifa, mutanen gidan nan sun wuce fiye da kike tsammani a fitina wallahi. Ki yi fatan Alhaji ƙarami bai bar gidan nan ba, ya zo ya fidda ki a wajen nan da wuri. Zan je na neme sa yanzun nan." Da sauri na ce, "A'a mama, don Allah kada ki kira shi. Miye dan ta ce na zo na yi aiki a nan? Yarinyar nan ba ki da hankali, wautarki ta yi yawa wallahi. Kandala, wannan sashin da kike gani bai da maraba da rami mai kwazazzabo, da in ka faɗa a cikinsa sai abin da Allah ya yi. Gara ki yi aiki a sashin Hajiya Mamma ɗin, don ita masifa ce kawai da takura. Amma nan ranki ma za ki iya rasawa. Ni dai ki jira ni a nan, zan je na duba Alhaji ƙaramin, Allah ya sa bai fita ba." Ƙasa kawai na yi da kaina ba tare da na ce mata komai ba. Ita ma sai ba ta sake magana ba ta yi gaba. Riƙo ta na yi ina girgiza kaina. Ta tsaya tana kallo na. Idanuwana cike da ƙwalla na ce, "Ki yi haƙuri mama, ki buɗe min zan gwada na gani, ko ba komai ita ma mutum ce kamar mu. Mu ma kuma ba mu san ya rayuwa za ta yi da mu ba a nan gaba. Don Allah ki buɗe min kawai, Allah yana tare da ni." Sosai alamar sanyayar jiki ya bayyana a gare ta na jin kalamaina. Don haka ta nufi ƙofar da ke a falon ba tare da ta sake ce min komai ba. Bayanta na bi ina mai jin tausayinta, babbar mace kamila, yanayin rayuwa ya sa tana gurfana a gaban wacce ba ta wuce sa'arta ba. Lips ɗina na ciza kafin na furzar da iska na bi bayanta ni ma. Sosai tsaruwar falon farko na sashin ya yi matuƙar ɗaukar hankalina. Fes yake yana ɗaukar ido saboda kayan alatun da ya sha. Da alama ana gyara shi kullum. Kamar zan yi magana sai kuma na yi shiru don ganin yadda Mama Bilki ke ɗari-ɗarin buɗe ƙofa ta biyu. Sai da ta rintsa ido da karanto addu'a sannan ta murɗe handil ɗin. Da sauri ta yo baya tamkar mai shirin zurawa a guje. Kallonta na tsaya yi kawai cike da nazari. Sai kuma na sauke numfashi. "Mama, ina ga ki je kawai daga nan, babu damuwa, zan ƙarasa ni kaɗai." Waro idanu mama ta yi sai kuma ta marairaice fuska idanuwanta na cika da ƙwalla. "'Yar nan, don Allah ki yi addu'a kin ji? Ko ki zauna a wannan falon sai zuwa anjima ta tashi ki gudo. Kin ga shi kenan an rabu lafiya." Murmushi mai kama da yaƙe kawai na mata ina jinjina kaina. Alamar to zan yi. Numfashi ta sauke mai nauyi, sai kuma ta haɗiyi yawu. Jiki a sanyaye ta juya ta fita tana waige na. Ni dai kallonta kawai nake yi har sai da ta maida ƙofar falon ta rufe a hankali. Sai kuma ta sake buɗewa. "Kar ki sake ko kulle kowacce ƙofa don Allah Kandala. Ki bar su a buɗe yadda za ki samu damar gudowa ko da an samu akasi." Kaina na jinjina mata nan ma ina murmushi. Ta sake ɗan jan ƙofar ba tare da ta rufe duka ba ta bar ta. Shiru ne kawai a wajen tsaye har zuwa wani lokaci. Ni kaina a tsoracen nake, amma ina ta ƙoƙarin dakewa. Kun dai san ɗan jarida da jarumtar wahala. Shiru sashin yake babu alamar motsin mai rai. Sai ɗan yanayin kamar bashi-bashi da ke bugowa daga ƙofar da Mama ta buɗe. Ƙofar na tsira ma idanu na wani lokaci, kafin na yi ƙundumbalar nufarta cikin sanda da ambaton sunan Ubangiji. Farin cikin da Musaddiƙ yake a wannan rana ba zai taɓa misaltuwa ba a zahiri, sai dai ya bar ma Ubangiji komai. Tsaf ya fito cikin shirinsa na shadda, ruwan ƙasa mai haske har da hula. Sai ƙamshin turarensa yake mai sanyin daɗi. Hannunsa riƙe da takardunsa yake ƙoƙarin kulle ƙofar. Juyowa ya yi da sauri jin kamar mutum a ta bayansa yana kallonsa. Ilai kuwa ido huɗu suka yi da Umma mahaifiyar Mom.
Da alama isowarta gidan kenan. Kau da tsarguwar kallon ƙurillar da take bin sa da shi ya yi, tare da sakin nutsatstsen murmushinsa ya ƙaraso inda take. Cike da girmamawa ya ce, "Sannu da zuwa Umma, ina kwana, an zo lafiya?" Cikin ɗan daburcewa da dawowa a hayyaci ta shiga amsawa bakinta a washe. Don har ga Allah yaron ya gama firgita mata zuciya da guntun lissafinta. Wani kalar mahaukacin sirrantaccen kyawu fa ta ga ya yi mata da ƙiba har da haske. Ga arziki muraran ya nuna a jikinsa, kai ka ce ma shi ne ɗan masu gidan ba ɗan riƙo ba. Don ko mahaukaci ya kalle sa ya kalli Abbas ya san akwai bambanci da tazara mai yawa ta ci gaban rayuwa. "Ki shiga Umma, ai su Mom ɗin suna nan ciki," ya faɗa cikin katse mata tunanin da ta lula. Firgigit kuwa ta dawo a hayyacinta, sai kuma ta washe baki cikin ƙinƙina ta ce, "To to ɗan na gode ka ji. Allah ya yi muku albarka ya ƙara arziki. Bari na shiga ɗin dai to." Ta ƙara maganar tana tafiya da waiwayensa a lokaci guda, har ta ci tuntuɓe tana neman faɗuwa. Ta dai samu ta dafe gini idonta a kansa. Har lokacin. Ga baki a washe kamar sakarai. Shi dai Musaddiƙ cike da al'ajabinta ya yi ficewarsa. Kaɗan-kaɗan sai ya kalli kansa ko zai ga abin da take ma kallon ƙurilla a jikin nashi. Amma shi bai ga komai ba. Haka dai ya tare Napep ya shiga. Komai na masa kai kawo a rai da zuciya. Ko da ya iso gate ɗin kamfanin sai da ya nuna ɗan katin da ogansa ya ba shi, sannan aka bar shi ya shiga. Sosai yake jinjina ƙudura da rahama ta Ubangiji. Don gaskiya wannan kamfani ya matuƙar tafiya da imaninsa. Gini ne iya gini, da ba ka iya ƙure sa da idanu. Ga ma'aikata na ta faman kai kawo da securities. Ga kayan aikin ta ko'ina da zai tabbatar maka da komai fa da gaske ake babu wasa. Da taimakon wani security aka yi masa rakiya ofis ɗin manaja. Ji Abba ya yi tamkar ya tashi ya buga ihu da tsalle, don farin cikin hukuncin Baba. Domin ya tabbatar musu, in dai Halima na son Abban zai ba shi ita. Hakan ya sa aka aika aka kira Halime. Ko da ta zo ta ci karo da su Abba sai da ta nuna ƙololuwar mamakinta, har ta gagara yin magana. Sai da babanta ya yi mata magana ma ta iya gaishe su. Muryar tana rawa. Za ta ɗora da zance Abba da ya san me za ta iya faɗa ya yi saurin katse ta. Don ba ya fatan ta tona asirin komai, musamman a kan abin da ya faru a ran da ta gudo ɗin, saboda ya fahimci ba ta sanar wa su Baban komai ba. Shirun kuwa ta yi kamar ta fahimci abin da yake buƙata. Daga haka mai anguwa ya sanar mata abin da ya kawo su Abba. Sake daburcewa kuwa ta yi tana faman zare idanu. Da ƙyar Abba ya iya danne dariyarsa. Alhaji Jafaru da Alhaji Salisu kuwa sai da suka dara kaɗan. Mai anguwa ma dai ya yi kaɗan kafin ya ɗora da tambayar ta, ko tana son Abba ɗin? Ai bai ma rufe baki ba suka tsince ta can ta zura a guje cikin gidan mai anguwar. Ba su Abba ba, hatta da babanta yanzu kam sai da ya dara. Fuskarsa da sauran dariyar ya dubi Abba. "Imamu, ka ga fa shirmen mutuniyar taka. Anya za ka iya da ita? Don Sa'adiya akwai wauta a tattare da ita, ta 'ya'yan fari. Ni kaina wani abin idan ta yi a wasu lokutan ƙule ni suke yi. Sai dai kuma akwai himma ga biyayya. Duk abin da ka so daga Sa'adiya za ka same sa. Gwargwado na ba ta ilimin addini, na zamanin ma ta fara wasu dalilai ya sa dole aka yanke sa." Fuskar Abba da murmushi kansa a ƙasa ya ce, "Kar ka damu Baba, ni ɗin ita nake so ba shirmen ba. Sannan nagartattun halayen nata da tarbiyyarta suka ja ni gare ta. Don wauta wataran za ta daina insha Allahu. Yanzu ma akwai ƙuruciya ne." "To alhamdulillahi Imamu, na ji daɗin jin wannan batu daga gare ka. Don haka ina sake maka albishir da baka auren Sa'adiya. Kuma ba na son ku bar garin nan sai an ɗaura. In har da sadaki a tare da kai da an yi sallar zuhur yanzu kawai sai a yi. Wannan furuci shi ya sake rikita Abba. Don Baba bai kammala rufe baki ba ko ya zaro kuɗi masu yawa a aljihunsa ya dire gaban Baban. Dariya su Alhaji Salisu suka sanya masa. Cike da tsokana Jafaru ya ce, Ai ka bari dai ni na biya maka Alhaji zumuɗinka. Dariya su mai unguwa suka saka da Baba, yayin da kunya ta kama Abba ya kai ma Alhaji Jafaru harara, yana ɗauke kansa gefe. Daga haka suka miƙe domin haramar masallaci. Al'amarin tamkar almara. Bayan idar da sallar azahar aka dakatar da mutane. Mata da ke cikin gida sai shelanta ɗaura auren Halimatu Sa'adiya Yusuf da angonta Imamu Gwarzo suka jiyo. Bakin Abba kamar zai taɓa kunne, sai faman gaisawa yake da mutane cike da farin ciki. Kafin ka ce mene ne har labari ya fara yawo a gari. Gidan mai anguwa aka koma da su Abba. Sai da suka ci abinci suka yi nak sannan Baba ya yi musu jagora zuwa gidansa. Kamar yadda ƙannensa biyu da aka yi komai da su suka ba da shawara. A hankali na tura ƙofar idanuwana a rufe na shiga cikin sanda, yayin da zuciyata ke wani irin harmutsawa saboda ƙarni da tsamin da ke tashi sosai a falon. Abin mamaki da al'ajabi, shi ma ƙaton falo ne da aka zuba ma komai na more rayuwa da ƙawa, sai dai mafi yawan abin da ke a cikin nasa an gama faffasa shi, don hatta da talabishin da ke a jikin bango an mata rugu-rugu. Ta saman farin marbles ɗin kuwa mai tsananin sheƙi ta ko'ina fitsari ne har da su kashi. Abinci kuwa da wasu nau'in kayan ciye-ciye kamar su furut duk sun ruɓe. Hatta a saman kafet ɗin ma da ya gama fita a hayyacinsa, al'amarin ba a magana. Kai labuloli kansu wasu an finciko su, wasu kuma an goge datti da su. Sai ɗigo-ɗigon jini a wajeje daban-daban, shi ma har a jikin bango. Ban ma san sanda zuciyata ta karye ba, sai ɗumin saukar hawaye da na ji a saman kumatuna. Sosai na yi kuka a wajen kafin na ci gaba da ƙarewa falon kallo. Akwai dining table ta can gefe da aka ƙawata a cikin gilas da ya raba tsakaninsa da falon, sai dai shi ma an gama hargitsa shi, wasu kujerun ma a karye suke. Tebul ɗin ma kansa tuni an maida sama a ƙasa. Ta ɓangaren damata akwai ƙofofi guda huɗu, sai tsakiyarsu ƙafar bene da aka yi ma wani kalar style mai ɗaukar hankali da burgewa. Numfashi na sauke a hankali, nan ma tare da yunƙurawa na nufi ƙofofin. Har na kusa sai kuma na tsaya cak, saboda shawarar da zuciyata ta bani a kan fara gyara wannan falon, ko da ma zan shiga cikin tunda ban san me zan tarar ba, ko tarbar da zan samu daga mai sashin. Komawa na baya ta hanyar dining ɗin nan ina mai addu'ar samun kayan shara. Ƙofar kicin ɗin akwai key a jiki, don haka na murɗa a hankali. Sai da na leƙa cikinsa sannan na shiga gaba ɗayana, ina sauke numfashi. Babu komai a cikinsa shi ma, sai dai shi ɗin fes yake babu wani datti, sai ƙura ta rashin gyarawa. Sosai kicin cabinet ɗin da aka ƙawata shi da shi ya yi matuƙar kyau, kamar ka zauna ka yi ta kallo. Ganin ina neman shagala a kallon cabinet na zabura neman kayan shara. Cikin sa'a kuwa sai ga su na samo a store da ke cikin kicin ɗin, duk masu aiki da wuta. Cike da ɗoki da zumuɗi na kwaso duk abin da zan buƙata. Tun daga store ɗin da shi ma babu tarkace sosai na fara gyarawa har zuwa kicin. Sannan na fito dining ɗin. A nan kam na jigatu kafin na dawo falon mai gayya da aiki. Tun ina yin aikin da marmari har na fara jigata. Amma haka na dinga dauriya. Sau biyu ina ji ma hannuna ciwo. Na maida abin da zan iya maidawa. Wanda suka tashi a aiki na tattara su na fitar can barandar da aka ƙawata ta waje. Bayan na zuge labule na ganta. Ashe wajen gilas ne, amma an rufe sa da wani irin abu mai taushi. Na san duk don kar ta ji ciwo ne. Kaf labulolin da ta jeho na tattare su, don duk abinci ne da fitsari a jikinsu. Haka ma kafet ɗin na cire shi shi ma. Hatta wanda suka yi min nauyi da yawa haka na dinga tura su. Sai santsin marbles ɗin ya dinga taimaka min har na kai su balcony ɗin duka. Ni kaina yanda falon ya dawo a hayyacinsa sai da na yi murmushi. Na baɗe ko'ina da fresheners masu ƙamshin daɗi da na gani a wata durowa. AC na kunna kaɗan don falon ya sake samun natsuwa. Ganin lokacin sallah na neman ƙure min na dawo falon farko na yi sallah. Ganin akwai toilet a cikinsa shi ma.
Duk da matuƙar gajiyar da na yi, da buƙatar hutu da nake da shi, haka na sake miƙewa na koma. Yanzu kam ina ƙara ƙarfin addu'a a bakina na tunkari ƙofofin ɗakunan nan biyu. Ta farko na murɗa amma sai na ji ta a kulle. Na koma kan ta biyu sai na ji ta buɗe ita. Da sauri na yi baya, saboda wani irin wari da ke fitowa a cikinsa mai ban tashin hankali. Take zuciyata da cikina suka shiga yamutsawa. Dole na fito a guje zuwa bayin da ke a falon farko. Amai sosai na shiga yi kamar zan amayar da kayan cikina. Tun ina amayar da ruwan da na sha har ya koma yunƙuri kawai babu komai. Da ƙyar na samu natsuwa na wanke bakina na fito ina haki. Har na yanke shawarar fita na haƙura, zuciyata ta zabure ni akan muhimmancin aikin lada. Hawaye na ji sun cika min ido, don zuciyata na ayyana min idan Umminmu ce a wannan halin kenan zan ji ƙyanƙyamin kasa tsaftace mata wajen kwananta. Da sauri na shiga girgiza kaina, tamkar mai magana da mutum. Ban ma san lokacin da na zabura na koma ba. Sai dai ina zuwa ƙofar na zame bel ɗin kaina, na nannaɗe fuskata gaba ɗaya, har zuwa hancina sosai. Amma duk da haka ina ɗan jin warin kaɗan-kaɗan. Haka dai na dake ina karanto addu'a a bakina. Ga hawaye na ɓulɓulo min cikin idanu saboda tausayi da tashin hankali. Yanzun nan ɗan adam mai rai, mai gata ne a irin wannan ɗakin. Bili, ban san yaya zan misalta miki ba, amma duk yadda kike hasashen abin ya wuce nan. Ƙazanta ce sosai a ɗakin mara daɗin misali. Amma haka na duƙa na fara tattarewa ina kuka. Dole na je na kwaso labulolin da na cire a falo da burin wanke su na dinga naɗe ƙazantar a ciki. Sai da na tattara komai tare da fito da katifar ɗakin da ƙyar. Don ita ce kawai a nan sai labuloli da wadirof ta jikin bango. Ina jin mutanen gidan sun fara hayaniyar wari-wari. Don da gayya na kai ta falon can na farko da za ka iya hanga ta downstairs. Juyawa na yi na koma ciki ina ayyana kowa yau don ubansa sai ya sha kashi. Shi ne punishment ɗinku. Sam ban kawo cewa tana a cikin ɗakin ba. Don ganin ban ganta ba a farko kuma har na yi kusan kashi ɗaya bisa ukun gyara shi, ya sa na yi zaton tana ɗayan ɗakin ne ko can sama hawan ƙarshe. Toilet na nufa cike da tsantseni na buɗe sa. Ban ma san na daka uban tsalle ba na yo baya cikin matuƙar razani. Jikina na karkarwa. Gurnani da nishin da ke fitowa a toilet ɗin ya sa hankalina ya sake tashi. A take hoton abin da na gani ya shiga dawo min da kansa. Mutum zaune sarƙa a ƙafa da hannayenta an saƙalo jikin famfo. Gaba ɗaya hannunta da ƙafafun sun yi jina-jina alamar son ƙwace kanta ya kai ta ga jin ciwon. Kanta a duƙe yake, shi ya sa ban ga fuskarta ba. Sai gashinta da ke a wani irin curkuɗe danƙare a kanta. Mahaukaciya dai cikakkiya. Tausayi da tashin hankali ya saka ni durƙushewa a wajen ina kuka. Na fi minti 3 sannan na miƙe na sake komawa toilet ɗin. Sosai idanuwana sun gama rufewa. Na ma bar tunanin za ta iya cutar da ni kamar yadda Bahijja ta faɗa. Tana duka. A gabanta na zube zuciyata a dake na shiga kwance sarƙar ƙafafuwanta da suka kumbura suntum suka yi jina-jina. Har na kammala kwancewa ba ta ɗago ba. Sai nishin nan dai mai ban tausayi da tashin hankali kamar wacce numfashi ke shirin barin gangar jikinta. Da ƙyar na iya kammala kwance sarƙar ƙafafun. Na shiga shafa ƙafar hawaye na ci gaba da zararo min. Wata irin ajiyar zuciya mai ƙarfin gaske ta sauke, sai kuma ta ɗago a hankali. Wani irin bugawa da sauri-sauri zuciyata ta shiga yi, saboda ganin yadda fuskarta ta yi kaca-kaca da tabunan raunuka, sai sabbin da har sun fara bushewa su ma kusan uku. Gaba ɗaya ba ka iya shaida kamanninta, saboda dauɗa da ta gama mamaye ta, don kayan jikinta ma duk a yayyage suke fata-fata. Rawa jikina ya ci gaba da yi, hawaye masu zafi na sake gudu a cikin idanuwana. Ban ma san lokacin da na kai hannuna saman fuskar tata ba ina shafawa. Ki yi haƙuri Ummi, don Allah ki yi haƙuri. Allah ya gaggauta saka miki. Allah ya ba ki lafiya.
Kuka ya sarƙe ni na gagara ƙarasawa.
Don Allah don Annabi mata, na zo muku da wani magani. Ina macen da ba ta da kwanciyar hankali take cikin matsala a cikin gidan aurenta. Ina macen da ta zama bora kishiya ta hana ta zaman lafiya ita da mijinta. Ina macen da dangin miji suka hana ta kwanciyar hankali da ita da mijinta. Wannan maganin da kuke gani, rantsatsen magani ne mai cike da sirrika na mallaka iri daban-daban. Don Allah don Annabi, ban yarda mace da ta san tana zaman lafiya da mijinta ta yi amfani da wannan maganin ba. Wannan maganin an kawo shi ne domin mace da take cikin matsala take fuskantar barazana a cikin gidan aurenta. Wannan maganin na matan da suka rasa gane kan mazajensu ne, ko kuma matan da mazajensu suke neman matan waje. Don Allah idan har kin san kina fuskantar wata matsala a gidan aurenki, ki jarraba wannan maganin. Wannan mallaka da kuke gani, mallaka ce mai sirinji. Ba a sa ta da hannu, ba a sa ta da hannu, da sirinji ake matsa ta. Ko kuma ki zuba ta a leda ki matsa a gabanki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan mallakar, in ba ku ƙaramin misali, mallaka ce da take da mahaɗi iri daban-daban. Duk macen da ta yi amfani da wannan mallakar ta cutar da mijinta, ban yafe mata ba. Domin muna kawo muku wannan mallakokin ne domin ku samu waraka da samun kwanciyar hankali a gidajen aurenku. Ba don cuta ko kuma zamba ba. Ina macen da namiji ya cuce ta, ya kuma yaudare ta, ya sadu da ita kuma ya ƙi aurenta. To don Allah ta yi amfani da wannan mallakar mai sirinjin ta matsa a gabanta, ta haɗu da shi sau ɗaya kawai cak, daga ranar kuma ta yi blocking ɗinsa ta kashe wayarta in ta ga dama ta bar garin. Babu zaune, babu tsaye, babu kwanciyar hankali sai ya nemo ki kuma sannan sai ya aure ki. To haka zalika mace da take cikin tashin hankali, take da baƙar kishiya, take da dangin miji wanda suka tsangwame ta. Don Allah ta yi amfani da wannan mallakar sirinjin. Kuma wannan mallakar mai sirinjin ba wai mallaka ce wanda idan kika yi amfani da ita sau ɗaya tak shikenan ta gama aikinta. Mallaka ce da sai ta yi shekara 10 a jikinki kuma ba ta da makari. Sai dai idan ke kika karya abinki ta hanyar yi wa mijinki wulaƙanci ko kuma bin hanyar da bata dace ba. Shi yasa na ce muku wannan mallakar sirinjin na wanda suke cikin tashin hankali ne, masu baƙar kishiya, annamimai wanda suke hana su zaman lafiya da mazajensu. Idan har ƙauna, nuna kulawa, ki zama matar so kuma mowa a wajen mijinki, to ki yi amfani da wannan mallakar sirinjin domin ita ce kankat. Wasu sirrikan ma ba za su faɗi a nan ba. Sannan kuma ita wannan mallakar sirinjin ba a samunta a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunta. Ga masu buƙatar ingantattun magungunan Hajiya Mira, za su iya tuntuɓa ta ta nambar waya kamar haka: 070 45 76 76 86 ko kuma 090 31 81 06 24.